Da kau da kai da taimakon na ƙasa da shi. Ba daidai ba ne a ce malamai da manyan cikin Ahlus Sunna sun zama kamar dillalai. With due respect ga dillalai, dillali shine mutumin da aka bashi sai da fili ko gida, sai ya cuci duka parties ɗin guda biyu. Kai da ka ba da farashi, kai mai kayan, sai ya ƙara akan farashin, sannan zai siya ma wanda zai siya. Sannan kuma wanda ya siya ɗin shi ma sai ya bashi wani abu. Ka ce a siyar miliyan 1, ya siya 1,300,000, ya dafe da 300 nan. Sannan wanda ya ba da kuɗin nan kuma sai ya ƙara mai 150, alal misali kenan. To a ce mutane sun zama kama haka, ka karɓe dukiyar talakawa, ustazai, bayan Allah masu addini, da sunan za a yi wa addini aiki, ka karɓe ka dafe. Sannan kuma ka tafi gun manyan ƙasa ko manyan gari ka sake an so su da sunan talakawan nan, su ma ka ƙara dafewa. Shine kaga ka dafe duka ɓangarorin guda biyu, jama'a. 'Yan siyasa su bayar su cewa addini, ka dafe. Talakawa su ba da nasu taro da sisi, nan ma ka ƙara dafewa. Wannan ba ƙaramin aibi ba ne. Ya dai ishe mu misali irin aikin da wannan jajirtaccen malami yi, Malam Muhammadu Awwal Adam Al-Albani rahimahullah. Zuwa yake ya kwangila, ya kasuwanci, ya yi kwadago, ya tattara kuɗin duka ya ma addini aiki. Gashi nan shine muke cin alfarma yanzu. Muna fata Allah ya bashi ladan duka wannan sadakatar jariya ninkin ba ninki. A lokacin da yake yin waɗannan abubuwan, wasu daga cikin malaman aibata shi suke, cewa duniya yake nema, cewa ba dan Allah yake ba, cewa dan me za a ce malami kamar shi ya je yana yin kaza. Ya sha faɗa mana cewa sanda yake karatu a jami'ar Fut ta Yola, malamai sun taɓa yin magayya musamman suka je, sun je mai nasiha wai ya bari, waya za a ce malami kamar shi ya zo yana karatu a cikin jami'a, bayan kuma karatun yana yi ne saboda da'awar. Kamar yadda ya sha faɗa, su ba su yi ba kuma ba su bar wani ya yi aikin alheri ba. Wani irin malamai ne waɗannan kenan, jama'a? Allah ya shirya da mu. Malam ya ce: Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-azim. Ya Allah, ka yi salati da sallama da albarka a bisa wannan annabi mai girma, salawatullahi wa salamuhu alaihi fil akhirati wal ula. Malam ainihin wato Farfesa a bin nan Zaid Abdulkarim Zaid ya kawo ƙarshen abubuwan da ya fitar game da wannan yaƙi na ainihin wato Zatin Raqa. Da haka kai tsaye za mu shiga inda ya ce almabhasul khamis, mas'ala ta biyar, fiqhu sirati fi umratil qada. Fiqhu sira wanda ke cikin umrar nan ta biyan bashi. Akan ce mata, za mu zo mu ji, alqada, alqisas, almuqadat da makamantan sunaye irin waɗannan. Umara ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi shela cewa a fito a tafi umara bayan sulhu Hudaybiya. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Hudaybiya, abin da ya faru a Hudaybiya ya faru, an yi karatun a baya. Sannan ya koma gida da alƙawarin cewa kafiran Maka suka ce sun yadda ya shiga Maka amma sai baɗi. To baɗin tana yi tun cikin watan Zulƙa'ada, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka yi ta shela cewa duk wanda ya san ya je Hudaybiya to kar ya sake bana ya ki komawa wannan umara, kowa ya fito. Da haka mutane suka fito wajen mutum 2,000, banda yara da mata, mazaje kawai. Aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi da makamai, isassun makamai, saboda tsoron makircin Qurayshawa da za mu zo mu karanta. Muna dan ɗauraya ne kawai tun farko. Ya je ya shiga Makka, ya yi kwana 3, ya yi umara, mutanen shi suka yi umara, ya bar makamai a waje, a wajen garin Makka, don mutanen Makka da suka ji labarin gashi nan da makamai har da majajjawa da makamai masu ƙarfi, sai suka firgita, suka turo wakilai suka ce: "Haba Muhammadu, ai ba a san ka da gadaru ba, a san ka da ainihin gadar ba, wato cin amana ba, ba a san ka da cin amana ba, tun kana yaron ka ba a san ka ba." Suka ta yaban shi, ya maka ganka da makamai? Ya ce: "Ba shiga zan yi da su garin ba, amma ni ma ban amince da makircin ku ba ne, shi sana taho da su." Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka yi gadin waɗannan makamai, suka shiga Makka. Duk mutanen Makka suka kauce suka ba da waje, wasu ma suka kuje suka ɓuya, wasu suka je suka hau kan duwatsu. Takaicin duniya ya ishe su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwana 3. Ran kwana na uku suka ce ma Aliyu: "Ka ce wa dan uwanka ya fita ya bar garin nan, kwana 3 muka yi da shi." Manzo Allah ya fita ya dawo wani waje ya yada zango a nan wajen gari, ya yi aure na Maimuna, sannan ya kama hanya ya dawo gida. To wani ita ce umratul qada a taƙaice ƙwarai, jama'a. Amma za mu karanta, malam duk zai kawo waɗannan abubuwan dalla dalla, inda kuma yake da buƙatan ƙara bayani Za mu yi gwargwadon hali insha Allah. A taƙaice, kamar yadda na ce, ana ce mata umratul qada, kamar yadda malai ya kawo anan, ana ce mata kuma umratul qisas, ƙarƙashin ayan da Allah yake cewa wal hurumatu qisas, alfarmomi to suna daidai da juna ne. An musu wato sun hana shiga wancan lokacin, yanzu kuma dole su bari a shiga. Shine ɗaya da ɗaya kenan. Kuma ana ce mata umratul qada'i ne, wato umrar da Allah ya hukunta sai an yi ta, ƙarƙashin ayar da Allah yake cewa laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq la tadkhulunna al masjid al harama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirin. Wanda wannan aya Umar da ya fahimci cewa a Hudaybiya ne ma, sai da manzo Allah ya ce mishi a'a, na ce maka bana, ai ban ce maka bana ba. Idan muka shiga yanzu a yadda muke haka, ai ba mu aya ba ta fassaru ba, domin aya ta ce za mu shiga cikin aminci, mu je mu umara, mu aske kanmu, babu wanda zai taba mu da wani fitina ko wani neman bala'i. Amma yanzu ko mun yanke hadayanmu a waje ne ma, a inda suka tsare mu. Da haka a taƙaice wannan umara tana da fiqhu da malam zai fitar mana, amma dai ya ce qala Ibn Hajarin, qala al-Hakim fil Iklil. Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa, ya ce al-Imam Abu Abdullah al-Hakim ya faɗa a cikin al-Iklil cewa tawatarat al-akhbaru annahu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama lamma ahalla dhul qa'da amara ashabahu an ya'tamiru qada'a umratahum. Cewa ya tabbata, inji Hakim, labarai sun zo mutawatira ta ko'ina cewa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama Zulqa'ada na shiga 1 ga wata, shine ma'anan ahalla, ana shiga 1 ga watan Zulqa'ada, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da sahabbai cewa kowa ya shirin umara ta biyan bashi, wa Allah ya takhallafa minhum ahadun shahidal Hudaybiya, cewa kuma duk wani wanda ya je Hudaybiya kar ya saki a bashi a baya. Fa kharaju, gaba ɗaya sahabbai suka fito, illa manistushhida, in banda wanda suka riga suka zama sun mutu a wasu yaƙoƙin da aka yi a wannan tsakani. Wa kharaja ma'ahu mu'tamiruna akharuna, wasu kuma suka fito ma waɗanda da ba a je da su ba. Fa kanat iddatuhum 2000, ya zama yawan su kwatankwacin mutum 2000, siwan nisa'i wasu biyan, banda mata da yara da ke cikin tawagar. Qala, yace wa tusamma aidan umratus sulh, ma'ana Hakim yace ana sanya wa wannan ainihin wato umra, ana ce mata umrar sulhu, wato umara wadda aka rubuta a cikin sulhu cewa za a yi ta bayan shekara. Wannan magana ka duba Fathul Bari a cikin mujalladi na 7, shafi na 500 daidai. Qala Ibn Hajar, har ila yau Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala yace qultu, ni Ibn Hajar sai na ce fatahassala min asma'iha arba'a, da haka sai muka samu sunaye guda huɗu. Alqada, ana ce mata umratul qada, wal qadiyya, ana ce mata umratul qadiyya, wal qisas, ana ce mata umratul qisas, was sulh, ana kuma ce mata umratul sulh. Al marja as-sabiq, ma'ana ka sake karanta dai wannan shafi na 500 a cikin mujalladi na 7 na Fathul Bari. Idan aka ce alqada, kamar yadda malam ya kawo anan, shine kamar yadda muka faɗa, wato ishara zuwa ga ayan nan ta cikin Suratu Muhammad ko. Idan kuma aka ce alqisas, shine wato ishara zuwa ga ayan wal hurumatu qisas. Idan aka ce al muqadat, kamar yadda ya kawo anan al qadiyya ko, wanda shine ma'anar shi muqadat, shine wato a biyan, wato yi ma mutanen Makka irin abin da suka yi, mayan musu da irin abin da suka yi, cika alkawarin yadda aka yi a rubuce. A taƙaice dai duka waɗannan sunaye ana kiran wannan umra da ita. Kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama sanata 7 min al-hijra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita ne a shekara ta 7 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa a cikin Zadul Ma'ad a cikin mujalladi na 3, a juz'i na 3, shafi na 370. Ba'da istidarati al'ami min ash-shahr allazi saddahu al-mushrikuna fihi an Makka, bayan shekara ta kewayo daga watan da kafirai suka hana shi shiga garin Makka. Dama a watan Zulqa'ada ne na shekara ta 6 aka yi wannan mas'ala ta Hudaybiya. Wasaqa ma'ahu 60 badna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koro raƙuma guda 60, wa hamala silaha, ya ɗauki ainihin takubba, wal viba, da kansakalai, Waddira da ainihin wato sulke, warrimah da kibau. Wa qada mi'ata farisin ihtiyatan min ghadar al-mushrikina. Ya tafi da soja guda 100, runduna guda ta mutum 100, saboda ƙoƙarin wato kare kai daga yaudarar kafirai mushrikai mutanen Makka. Falamman taha ila Dhul Hulaifati qaddama al-khayla amamahu alaiha Muhammad ibn Maslama radiyallahu anhu. Yayin da manzo Allah ya isa Dhul Hulaifa, sai ya sa aka kora waɗannan raƙuma gaba, suka shiga gaba. Jagoran wannan kora raƙuma shine wani babban sahabi, Muhammadu dan Maslama radiyallahu anhu wa ardahu. Wa qaddama silaha, sannan su makaman aka gabatar da su. Wasta'amala alaihi Bashir ibn Sa'ad, ya sanya Bashir dan Sa'ad shine komanda mai kula da makamai. Wa harama nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama wal muslimuna. Daga nan Zulhulaifa annabi da sahabbai suka ɗauki harama, yulabbuna, suna ta talbiya, labbaika Allahumma labbaika, ma'ahu, yana ta talbiya tare da su. Faɗi. Wasu kuma suna tsayawa za su yi masabai kambun baka, kambun ido, suna ƙura musu ido wai su faɗi. Duk da irin waɗannan fitintunu na kafirai aka suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo, kwana 3 suna kan duwatsu suna kallon abin da ake, da irin biye da sahabbai suke mishi, da irin umarnin da yake bayarwa, da irin tsari wanda yake very comprehensive da sahabbai da annabi suke rayuwa a kai. Duk waɗannan abubuwan suna tsaye suna gani suna ta mamaki cewa wai yanzu Muhammadu ne ya zama haka, mutumin da muka kora ya fita cikin dare a ɓoye, Sabon naka suka dinga fita ɗaya bayan ɗaya ɓoye, wai su ne suka zo yanzu da wannan izzar. Bilalu, wai yanzu Bilal da ake yawo da shi ana duka, ana ɗaura mai dutse a kafaɗa, ana cin mutuncin shi, wai shine ya hau kan ginin Ka'aba ya kira sallah. Duk sun ga waɗannan abubuwa. Duk za mu zo mu je da wannan ya kasance kaman shine wato tamhid, kaman introduction ne akan cewa za a iya karya ƙasar Makka a shigo a kawo mata musulunci. Domin da hasu sahabbai suna ganin ba zai yiwu ba, sun haƙura da Makka. Amma da suka ga sun zo sun yi wannan abun sun fita lafiya, suka fara tunanin kai za mu iya cin mutanen da yaƙi a shi. Domin wannan ya yi preparing zukatansu akan su iya jajircewa a ta fatuhu Makka. Mutanen Madina suka kewaye Annabi sallallahu alaihi wasallama suna mishi kirari. Abdullahi dan Rawaha yana ta waƙa, yana kirari, yana cewa khallu banil kuffari an sabili al yawma nadribukum, menene yake cewa ma ala tanzili darban yazilu hama an maqili ko wa yuzhilu al khalilu an khalili, ko ta waƙa makamancin haka tana nan a cikin littafin sira. Yana cewa ku ba mu wuriya ku kafirai, yau za mu buge ku ne bisa fassarar Qur'ani. Qur'ani ya ce in mun kama ku mu buge ku fadarbar riqabi. Sannan kuma yake cewa za mu muku duka ne wanda zai dinga sauke kai daga maɗaukin kan, daga wuya kenan, har ya sa masoyi ya kasa gane masoyin shi. Sai Umar ya ce kai ka mana shiru, kana waƙa a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin haramin Makka. Manzo Allah ya ce rabu da shi, wannan waƙar ta fi musu zafi fiye da saukar kibau a yanzu ɗin nan. Shi sa kafirai da kansu na Makka wanda suka musulunta irin su Abbas da Abu Sufyana suke cewa sanda muke kafirai mun fi jin takaicin waƙan Hassan, saboda shi yana aibata mu da dangoginmu, yana zagin jinsinmu. Mun san shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da Abubakar ya mishi tarihin kowane shaidani a Makka. Ce ka gaya ma Hassan duk wani shaidani da wanda aka taba kama shi da kwartanci, da wanda ake bin baban shi wani bashi, da duk wani abun kunya da wani ke da shi a cikin kafiran Makka, ya ce Abubakar ya gaya mishi. Ya ce kuma ba komai, mala'ika Jibril zai kare shi. Da haka shi ya tashi waƙa yana zagin su da wannan aibobin ne. To a lokacin sun fi jin haushin wannan aibin. Shi kuma Abdullahi dan Rawaha yana zagin su da kafirci. A lokacin ba su damu ba, oho, dan ba san darajar imani ba. To da haka suke cewa sanda muke kafirai mun fi jin haushin wakan Hassan, amma da muka musulunta sai muka gana shi Abdullahi dan Rawaha ya fi aibata mu, dan ba mu sani ba ne. Sai zama a yanzu kuma sun fi jin haushin waƙa Abdullahi dan Rawaha, suna fatan da ma a manta da waƙar shi a daina karanta ta, duk da sun musulunta. Haza ake cewa ne a daina tuna baya ko wai dan gidan gette ya hau sarauta, ce banda tarihi, wannan sarauta ba tarihi. Allah ya shirya da mu. To da haka aka taho a wannan sahabi mai suna Muhammadu dan Maslama ya tsaya a wannan wuri mai suna Marr Zahran, sai ya ga wasu mutane daga cikin Qurayshawa suka tambaye shi halin da ake ciki. Faqala hadha rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, ce musu ai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, yasbahu hadha almanzila gadan insha Allah ta'ala. Ce nan da kuke gani masaukin manzon Allah ne, gobe gobe nan Allah ya so, na baro shi a baya. Fa atau quraishan fa akhbaruhu fa fazau, sai suka ruga da gudu suka je suka a Makka suka tara jama'a, ya ku Qurayshawa ga fa halin da ake ciki, Muhammadu da runduna ga sanan sun fuskanto garin nan, mun shiga uku mun lalace. Fa faza'u, sai kowa ya rude, hankalinsu ya tashi. Wa nazala rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama bi marri Zahran, kamar yadda Muhammad dan Maslama ya faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sauka a wannan wuri mai suna Marru Zahran. Wa qaddama silahu wa qaddama silaha ila batni Ya'jaj, aka gabatar da su kuma rundunan nan, wannan amod runduna din wanda ke ɗauke da makamai, aka ce su kuma su je siya da zango a wani waje mai suna Batanu Ya'jaj. Gashi a ƙasa mala yake cewa Ya'jaju bil hamzati wa jimaini, za a karanta da ya'a ba ya kawai da madda ba, sannan da jimun guda biyu. Ismun limakanin qaribun min Makka, sunan wani wuri ne a kusa da garin Makka. Wa huwa wadun min auriyati Makka, wuri ne daga cikin kwazazzabai na garin Makka. Shimalat Tan'im, arewa da Tan'im. Wa wadi Tan'im yasubbu fi Ya'juj, wannan ainihin wato kwazazzabo na Tan'im yana gangarawa da ruwan shi ne zuwa wannan wadi din. Yaqta'uhu at-tariqu ila al-madinati ala ashrati akyalin min al-masjid al-haram.
Yana hanya ta yanke shi kafin zuwa Madina a bisa tsawon ainihin wato ainihin akiyal 10, kama a ce zango 10 daga masallacin Baitul Haram. Yu'rafu al-yawm bismi Yaj, yanzu sunan wurin Yaj Muhammadu Sharab. Ka duba littafin Muhammadu Sharab mai suna Al-Ma'alimul Athira, shafi na 297. To bari ni ma na irin abin da malai yake na kwaikwaya ko jama'a. Irin wannan karatun jama'a ya da matuƙar muhimmanci, amma ba a san shi ba a nan ƙasashen. Shine karatu game da ma'alim geografiya. Yanzu kamar birnin Madina na Zaria, bayan shekaru za a waye gari duk abubuwan ba a san su ba. Wanda za su zo a baya ba su san ma'anar kalmomi da sunaye da abubuwa ba. To ya kamata a samu marubuta na tarihi da masana a nan su irin wannan rubuce-rubucen. Me yasa ake cewa ta anguwa Gaskiya? Ina tarihin asalin kafa Tudun Jukun? Me yasa ake cewa ta anguwa a cikin Zaria anguwan Bishar? Kofan Kona, me ma'anan kona din? Haka in ka je Kano, me ma'anan Ƙofar Gadon Ƙaya? Me ma'anan Ƙofar Mazugal? Me ake nufi da Duka Wuya? Yawanci galibi wanda muke rayuwa yanzu ba mu sani ba. Hadin da nake magana alama ban sauna ba kai ba ko, amma na san dai ana da buƙatar su. Wani lokaci can mun taɓa magana da wani masani a nan Zaria cewa ya kamata fa a yi ma Zaria littafin tarihi irin Tarihu Madinatu Baghdad, a ce sunan shi Tarihu Madinatu Zaria, wanda ya tarihin ɗaukacin malaman da suka rayu a garin nan jama'a. Domin irin abin da suka Khatibul Baghdadi suka yi kenan. Zaria nan ta shahara da cewa garin malamai ne, suna shiga suna fita suna rayuwa suna mutuwa shekaru aru-aru, sai a manta da su, ba a dawwana ambatansu sai ɗaiɗai, kuma ɗaiɗai ɗin ma abin da ake dawwanawa bai la yushfi galilan, bai wadatarwa. To ya kamata a samu wani project da wasu al'umma za su ɗauka wa kansu, ko wata jami'a za ta ɗauka wa kanta da cewa ta irin wannan tarihin. Don wannan ya daga cikin ayyukan da ya kamata jami'o'in su dinga yi a matsayin community services ɗinsu. Kama a ce yanzu department na history ana Ahmadu Bello University Zaria, sai su ɗauka wa kansu cewa za su sa wasu dufa na ɗalibai masu yin magister ko doctora su ɗauki tarihin ƙofofin Zaria su rubuta wani abu a kan shi, tarihin anguwannin Zaria, tarihin malaman Zaria a Islamic studies ne ko a ina ne, da gwargwadon dai interdisciplinary da ake yi yanzu. In ba ka ba, abubuwa za su ta wucewa sai a neme su a rasa. Waɗanda suka gabata da yanzu muke ta hujja da su da ba su yi waɗannan abubuwan ba, yadda za mu samu yanzu. Kana ganin mu yanzu a nan abin da ya faru shekara 20 baya ma sai ka nemi inda za ka samu documentation akan shi sai ka rasa. Sai ka tafi inda ake takama an ajiye Northern History Research Scheme ko kuma Arewa House kenan a Kaduna, ko a abin nan na Sokoto, na cibiyar bincike na tarihin Arewa na Sokoto, ko a Kano, ko waɗannan gidaje da ake cewa gidajen tarihi, sai ka je sai ka nema babu gaba ɗaya, ko jaridu babu, ba a ajiye ba. Saboda gaba ɗaya ba mu da tradition na documentation ɗin ainihin wato abubuwa. To alhamdulillah mu ana makarantar mu ta hadisi salafiya muna da wannan orientation ɗin. Malam Albani Allah ya ji kanshi da rahama, kamar yadda faɗa nan babu abin da ya mana ruwa, ba abin da bai faɗa mana ba. Babu wata fatawa ko shawara ko nuni cikin nishaɗi ko cikin faɗawa wanda bai gaya mana ga yadda ake yi ba. Shi sa Allah da za mu ba da muhimmanci game da wannan, kuma na fatan 'yan baya su ba da muhimmanci game da wannan. Allah ya shiryatar da mu. Kaji yanzu gashi wani malami ne ya rubuta littafi wanda kawai yake magana akan ma'alim, abubuwa waɗanda suke landmarks, abubuwan da suke suna da alaka da addini, waɗanda an san su tun da, yanzu ina ne, me nisan su daga harami, me sunan wajen a yanzu, in ya da wata falala za a ambata. Akwai littafai da dama da suka yi irin waɗannan, wasu akan makarantu, wasu akan garuruwa, wasu akan sunaye, wasu akan ƙabilu, wasu akan danguna da jinsuna, duk akwai su a cikin Larabci. Duk ma da su a nan makarantar mu ta Dara Hadisi Salafiya insha Allah. Kuma waɗannan littafai kamar yadda malai ya faɗa duk ga su nan mu suke jira yanzu jama'a. In da yana faɗa ana ganin kamar faɗa kawai yake, to yanzu kowa ya gane ya shiga taitayin shi ko dukan mu nan suna jiran mu ne fa mu zo mu karanta. Ba wai kawai mu ta saurare ba jama'a, sai mun karanta. Allah ya shirya da mu. Haisu yanzuru ila ansabil harami. Na'am, nan ne ko? Wa nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama bi marri dhahrani wa qaddama silaha ila batni Ya'juj haisu yanzuru ila ansabil haram. Ta yadda zai zama wato su makaman suna fuskantar iyaka harami daga inda kama a ce an kafe igwa-igwa, ta yadda in su annabi suna cikin Makka wani bala'i ya taso, to daga nan kawai za a fara aikawa da missiles.
Daga nan za a fara ɗaukan mataki na ainihin atakin kafirai kenan. Ina fata mun fahimci wannan. Kamar yadda ga sojoji suna yi, sai su zo su kafe wato igwa igwa ɗinsu da makamansu a wani strategic waje wanda suka san daga nan za su iya hujumi ma abokan gabansu. To abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa aka yi kenan a lokacin. Wa khalafa alaihi Aus ibn Khawli al-Ansari fi 200 rajulin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya wani sabon komanda kuma har ila yau ya zama a wannan wajen mai suna Aus ibn Khawli al-Ansari, da shi da sojoji mutum 200. Wa kharajat Quraish min Makka ila ru'usil jibal. Sai Qurayshawa gaba ɗaya suka fita daga garin Makka, suka ji suka hau kan duwatsu. Wai su ba za su iya yadda manzo Allah ya shigo suna ciki ba saboda tsabar ƙiyayya da gaba. Sai suka fita suka hau saman duwatsu suna kallo daga can, sun yi tagumi suna mamakin Allah cewa wai lalle Muhammadu ya bunƙasa, wato shine ya shigo garin nan yau bayan shekara 7 cikin wannan izza da daraja, bayan korar da aka mishi ya fita ɓoye. Wa qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama alhadaya amamahu. Manzo Allah ya gabatar da wannan hadaya suka shiga gaba. Fa habasa fa hubisa bi dhituwa, aka je aka killace su, aka tare su a wani waje mai suna Dhituwa, inda aka je aka yi wato kama aka yi sansani kenan, ko aka yi barga inda aka yi fakin ɗin dabbobin hadaya ɗin nan. Mun ji cewa shi Annabi kaɗai ma ya taho da raƙuma guda 60 insha Allah. Wannan magana ma da ya ce ka duba Al-Qastalani a cikin littafin Al-Mawahib, juz'i na 1, shafi na 541 zuwa 542. Wa fi Sahih al-Bukhari an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma qala, a cikin Sahih al-Bukhari daga Ibn Abbas, Allah ya ƙara mashi yarda shi da mahaifinsa Abbas, ya ce qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama wa ashabahu, manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama shi da sahabban shi sun taho. Fa qala al mushrikuna, sai kafirai suka ce innahu yaqdimu alaikum wa qad wahanathum humma Yathriba. Suka ce ai za su shigo gare ku ne alhalin zazzaɓin nan na Madina ya raunata su, ya rarake su gaba ɗaya. A can baya wajen da aka yi karatu game da hijira mun ji cewa bayan da sahabbai suka koma Madina, sai ya zama cewa yanayin gari, canjin wurin zama ya shafi da dama daga cikinsu, suka dinga zazzaɓi saboda garin Madina a lokacin Yathrib ake ce mashi, wato gari mai zafi, gari ne wanda yake da wuyar sha'ani ga waɗanda ba 'yan garin ba, gari ne wanda in ka shiga kana bako sai kai ta masassara ko kai ta gudawa, kai ta zazzaɓi, ka rasa kan jikinka. Da haka har sahabbai suka yi ta rashin lafiya, kamar Bilalu ya daga cikin da suka rashin lafiya, haka je ana gaishe shi, har yana waƙa yana cewa alalata shiri hal abidan lailatan biwadin wa hawli izkhirun wa jalilu. Ya cewa yana takaicin a ce zai kwana a wannan kwazazzabo wanda ba abin da ke kewaye da shi sai abin dabino da abin nan da shuci. To wannan abin nan ɗin yasa har sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga addu'a ta musamman akan Allah ya sanya Madina ta zama tayyiba, ta zama gari wanda yake mai daɗi. Allah ya karɓa mishi wannan addu'a. Allah ya nuna mishi a mafarki cewa wata tsohuwa ta tashi ta ɗauki wasu 'yan komatsi ta fita da gudu daga Madina. Manzo Allah ya fassara musu cewa wannan shine cututtukan da ke cikin Madina. Daga nan Madina ya zama gari mafi daɗi a duniya har yau ɗin nan. Wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Har yanzu ka je Madina zaka ji wani gari ne mai natsuwa, mai daɗi, gari na masu imani har yanzu ɗin nan da muke magana, tun daga wannan albarka ta addu'a da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata. To shine su kuma kafiran Makka suna nan da wancan mugun tunanin cewa ai gari ne mai zafi, gari ne mai matsala. A tunaninsu har yanzu za su ga danginsu ɗinnan musulmai waɗanda suka gudu suka koma gidan hijira a Madina, za su gansu a rame, a ƙanjame, alamar yunwa da fatara da zazzaɓi da masassara. Za ka suna cewa a ya kwashi 'ya'yan mutane ya je ya tsare su a wani kwazazzabo, a wani kwari, wani gari mara daɗi, bari su shigo ku gansu. To saboda wannan magana da suka yi, wannan shubar, mai manzo Allah ya ce fa amarahum nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an yarmilu al-ashwat thalasa. Sai manzo Allah ya ce idan kun zo yin dawafi a ɗakin Allah na umara, to ku yi sassarfa, ku yi fofoti, ku tafi da gudu-gudu a ainihin kewaya ta farko da ta biyu ta uku. Wa an yamshu ma bainal rukunaini, sannan sai ku dinga tafiya tsakanin rukunul yamani da ainihin rukunul Al-aswad, inda Hajar Aswad yake. Idan kuka zo tsakanin nan, to ku yi tafiya, amma sauran fa ku tafi da gudu har kewaya guda uku nan. Daga nan kuma sai ku yi tafiya a sauran ashwat al-arba'a al-akhira. Walam yamna'ahu an ya'muruhum an yarmilu al-ashwat kullaha ila al-ibqa alaihim. Ba abin da ya hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ji Abdullahi dan Abbas, ya ce ayi duka bakwai din da gudu, sai dan rangwanta musu kada gas ɗin wani ya ƙare, ka wani ya je gaba ɗaya haki ya sare shi. To kuma saboda wannan abin ya zama sunna da har yanzu da haka za a dinga yi. Waza da Ibnu Salamata an Ayyuba an Sa'id ibn Jubairin an Ibn Abbas qala, ya ƙara da cewa lamma qadima an-nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama li'amihi alladhi ista'mana, da yayin da manzon Allah ya zo a wannan shekara wadda alladhi istu'mina, wadda aka yi ittifaki akan ya zo cikin aminci, wanda Allah ya saukar da cewa zai shiga cikin Makka cikin aminci, qala, ya ce musu: irmilu liyaral mushrikuna quwwatahu, ku yi sassarfa dan kafirai su ga ƙarfinku. Wal mushrikuna min qibali ƙa'aiƙa'an, a lokacin mushrikai suna nan ainihin wato a tsaye ta fuskar ƙa'aiƙa'an, sunan wani dutse ne wanda yake yana kusa da ainihin wato rukunan guda biyu, wanda daga wurin ana iya kallon Ka'aba saman dutsen. Galibi yanzu waɗannan duwatsu duk an riga an narke su, an dargaje su, an yi gine-gine na zamani da wuraren saukar baƙi da makamantansu. To a lokacin ya ce musu su yi haka dan ainihin wato a ga ƙarfinsu, cewa da ƙarfinsu fa da lafiyarsu. Za mu zo mu ji kuma a nan ne ma aka ce kowa ya buɗe kafaɗar shi ta dama, ya zama ya sauko da haramin shi ta ƙasan kafaɗa, yadda za a ga damtsen shi, a ga cewa suna da fawa a jikinsu, ba wai kawai ramammu ne ko lalatattu ba. Duk wannan kuma daga nan ya zama sunna a cikin addinin Musulunci. Ina fata mun fahimci wannan. A ƙasa malam ya ce a duba Sahih Bukhari al-matbu'u ma al-fath, wanda aka buga shi da Fathul Bari, a mujalladi na 7, a cikin shafi na 508 zuwa shafi na 509, a lamba hadisi na 4256. Wa Ka'aiqa'an jabalun yushrifu ala rukunaini ash-shamiyaini, ya ce dutse ne wanda yake yana ɗage akan rukunai guda biyu, wato kusurwa guda biyu na Ka'aba waɗanda suke ta ɓangaren yamma. Wa man kana bihi la yara man bainar rukunaini al-yamaniyaini, wanda yake kan dutsen ba zai iya ganin mutumin da ke tsakanin wato kusurwa guda biyu na gabas ba. Da haka to ta nan shi sa Annabi ya ce babu laifi suna iya yin tafiya ta nan, domin abin siyasa ce. Za mu zo mu ji fiƙihun da zai fitar a kai. Idan sun kewayo ta inda kafiran za su gansu, to a daidai lokacin to sai su yi gudu. Amma wanda ya kewaya ta inda kafirai ba za su gan shi, babu laifi yana iya tafiya a hankali. Ina fata an fahimci wannan. Wa fi sirati Ibn Hisham, a cikin sira ta ainihin Ibn Hisham, Muhammad ibn Hisham mai sira, ya ce lamma dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama almasjida, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga masallacin harami kenan, ittaba'a bi ridaihi wa akhraja adadahu al-yumna, sai ya ainihin sanya mayafin shi ta kasan cikinsa, ya fito da damtsan shi na dama. Thumma qala, ya ce: rahimallahu mura'am arahumul yawma min nafsihi quwwa. Ya Allah, ka ji kandin mutumin da ya nuna wa kafaran nan cewa yau yana da ƙarfi. Summa staslama rukuna, sannan ya taɓa wannan rukunar yamani da ake fara dawafi. Wa kharaja, ya fito, yuharwilu, yana sassarfa, wa yuharwilu ashabuhu, sahabbai ma suna sassarfa, ma'ahu, tare da shi, hatta idza ra'awul baita, har inda suka gama ainihin wato ɗakin, minhum, daga rawahul baita minhum, ma'ana lokacin da ɗakin ya ɓoye shi daga kafirai ɗin. Wasaslamar rukunal yamani, ya taɓa ainihin wato wannan kusurwa ta dama, masha, sai ya tafiya a nan kuma, hatta ya taslimu ar-rukun al-aswada, har inda ya taɓa, hatta ya stalimu ko har ya taɓa ar-rukun al-aswada, ɗayan ainihin kusurwa inda dutsen yake kenan ko. Thumma harwala kazalika salasta ashwatin atwafin, ya ci gaba da wato sassarfa har zuwa ninki uku. Wa masha sa'iraha, ya tafiya ta ɗabi'a a sauran, kamar daidai ba su umarni, to haka ya aikaci. Ma'ana idan kafiran suna kallon shi yana kewaye waɗannan sauran rukunai, sai ya tafi da gudu. Idan ya zo nan misali ya taɓa rukunin yamani, to a iya nan saboda ɗakin ya kare shi, ba sa hangen shi da kan dutsen, to yakan yi tafiya Har ya sake fitowa inda za su gan shi. Da ya gama wannan kewaye guda uku, suka ga cewa lallai sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ƙarfinsu da jarantarsu har yanzu da lafiyarsu, an biya buƙatar wannan siyasar da ake nema daga gare su. Sai suka ci gaba tafiya a hankali, tafiya ta al'ada, suka ƙarasa ɗawafin. Malai ya ce a duba Ibn Hishamin, Asirar Nabawiyya al-Matbu'a ma'a Rawdul Anif, Rawdul Unf, a cikin mujalladi na 4, shafi na 60 da ainihin wato 9. Za mu tsaya nan insha Allah. An nan lokaci yayi, sai mu tsaya a nan, sai Allah ya kai mu kuma mako mai zuwa. Kar mutane su manta cewa wannan ba shine asalin lokacin karatun ba, mun yi ne saboda Malam Muhammadu Awwal mai shago ya yi tafiya zuwa Lagos. Muna fata Allah ya dawo da su lafiya. Shi sa muga dacewar saboda kar a bar mutane haka, bari a zo a yi fiqhu sira din a yau insha Allah. Da haka fiqhu sira sai Asabar mai zuwa, ba ta gobe ba, wata Asabar in Allah ya kai mu. A nan muke cewa ka abin da muka faɗa daidai, Allah madauki sarki ba mu ladan shi na faɗa da damar aikata shi. Kurakuran da suka zo mana saboda gazawa da tuntuɓan harshe da rashin iyawa da ƙarancin fahimta, muna fata Allah madauki sarki ya gafarta mana su, ya mai mana da su hasanat. Allah kuma ya baiwa malamanmu, magabatanmu dama su ainihin wato gyara mana dan a tafi gyara gaba ɗaya. Da wannan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.